الرجيم. بسم الله الرحمن الحمد رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين. ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
وبعد.
نعم.
إخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan rana ta takwas a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi na shekaru 2023. Yau Alhamis, mun gode Allah, Allah ya kama wannan rana, wannan lokaci.
Allahu Akbar.
To insha Allah yau za mu shiga sabuwar sura da yardan Allah.
Allah ya da.
Da yardan Allah insha Allah.
Allahu Akbar. Allah ya saka ya samu da mawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Akbar. Allahu Akbar.
Wato wannan sura ana kiranta ko kuma sunanta suratul an'am.
Na'am.
Dalilin da ya sa ana kiranta suratul an'am domin an ambato an'am da yawa a cikinta, shi yasa an mata wannan suna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wannan sura, kamar yadda aka sani, Alƙur'ani mai girma ana saukar da shi daga sama aya aya biyu, ayoyi a bisa dalili da in abu ya faru.
Na'am. Allahu Akbar.
Amma wannan sura an saukar da ita gaba ɗayanta tare.
Na'am. Allahu Akbar.
An saukar da ita a Maka.
Na'am.
Kuma an saukar da ita da daddare.
Allah.
Da mala'iku guda 1000 aka saukar da ita.
Allah.
Mala'ikun suna ta ihu, suna ta tasbihi da tsabar nauyin wannan sura, sannan sun riƙe ta suka saukar da ita.
Allah. Akbar.
Allah ya ba mu albarkacin.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin.
Dan tsabar girmanta, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da hamdala wa kansa, domin ya koya mana mu yadda za mu yi mishi hamdala.
Allahu Akbar. Allah Akbar.
Ya ce alhamdulillah allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun.
Allahu Akbar.
Wato alhamdulillah allazi, mahaliccin sama da ƙasa, kuma shine wanda ya halicci dare da rana.
Na'am.
Kuma ba dare da lokacin shi a daidai lokacin shi, sa rana daidai lokacin ta, ba wanda zai shiga a cikin lokacin ɗan uwansa.
Allahu Akbar.
Babu wanda zai shiga cikin lokacin ɗan uwansa.
Na'am.
Waje a rasulumati wan nur shine wanda ya halicce haske da duhu.
Allahu.
Haske da duhu.
Na'am.
Kuma duhu a nan da ake faɗa wato shine dalal barakin shirka ko da kaucewa daga hanya.
Haka ne. Haka ne.
Wannan abun da ya sa an bato shi a nan, ana so a faɗakar da kafirai waɗanda suke bauta wa wuta, domin suna bauta wa wuta wai saboda zafinta, kuma saboda haskenta, saboda mutane suna jin tsoronta, shi ne suna mata bauta. To amma Ubangiji Allah a nan ya bayyana musu cewa shi hasken fa Annuri ne kuma nashi ne wanda yake haskaka duniya da shi.
Na'am.
Hasken na Allah ne subhanahu wa ta'ala, shine wanda yake haskaka duniya.
Allahu akbar.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Amma duk da haka Ubangiji Allah ya aiko da ayoyi da dama, akwai bayyanannun ayoyi, misali kamar yanzu halittar sama da ƙasa da mutane, dabbobi, bishiyoyi, koguna. Wannan dukkan ka gani ka san cewa daga ina ya zo ne? Ba za ka sani ba, amma sai dai ka san cewa Allah ne ya kawo shi. Amma duk da haka kafirai wannan wai suna shirka da Allah, sai su kawo ice su zo su feffera ta, su yayyanka ta, su zo su gina ta daidai kamar siffar wani mutum ko siffar wani shaidan, wai su zauna su mata bauta don tsabar iskanci.
Da tsabar wauta.
Da wauta.
Tsare.
Wani abu ɗin ganganci ne, ba wani wauta.
Sai.
Sun sani sarai, sun sani sarai. Yanzu a cewa ɗaya ya hau ya je sama wani ya isa ne? Ai ya san wannan halitta ne na Allah ne, shi kaɗai ya san kayansa. To amma duk da haka wai za su shirka su kawo wani abun da bai kai ya kawo su bauta masa, da gangan ne suke yi da kafirce su, zuciya ta riga ta mutu, ta riga ta bushe.
Ko kuma kai ka halicci abin da hannunka.
To.
Kuma da rashin gado Allah ka tsare mu.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Allah.
Huwa allazi khalaqakum min tin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Huwa allazi, wato ai shi ne Allah, Allah shi shi kaɗai ne, shi ne kuma ya halicci babanku Adam daga ƙasa.
Allahu akbar. Na'am.
Allah shi ne wanda ya halicci sayyidina Adam daga ƙasa, sannan aka hayayyafe ku kuma daga ƙasa ne.
Alaihi salam. Allahu akbar.
Amma kuma ya kawo muku, ya ajiye muku kowane mutum da aka halicce shi sai aka yi shi lokaci.
Na'am.
A nan lokuta guda biyu ne su kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambato su a wannan aya. Na farko ya ce wanda zai khalaqakum, huwa allazi khalaqakum min tin thumma qada ajala. Na biyu ya ce wa ajalun musamman indahu.
Na'am.
Ajala na farko ita ce lokacin mutuwar mutum.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah da ya halicci mutum, komai shi ya rubuta mishi, ya rubuta mishi hatta lokacin mutuwar shi.
Allahu akbar.
Mutum yana da rashi lafiyayye yana tafiya, sai ka ga lokacin shi ya zai faɗi ya mutu.
Haka ne.
Mutum yana cikin mahaifiyar shi, ana haifar shi ne ba rai. Wani yana cikin mahaifiyar shi, ana haifar shi yana buɗe bakin kuka kawai sai a haife shi sai ya mutu.
Allahu haka ne.
Mutum za ka ga shi wani zai yi ta rashin lafiya, yi ta rashin lafiya, yi ta rashin lafiya, zai daɗe sannan ya mutu.
Haka ne.
Wani lafiyar shi kwana ɗaya zai mutu, wani lafiyar shi ƙalau za ka ga ya yi bacci sai ka gan shi an zo an tayar da shi an juye shi babu shi ya ba da rai.
Tabbas haka ne.
To haka wannan ajala na farko ɗin shine ajala na mutuwa, lokacin mutuwar mutum.
Na'am.
Wa ajalun musamman inda ajalun musamman inda na biyu ita kuma shine lokaci na ranar lahira, ranar tsayuwa, lokacin da Ubangiji Allah zai aje bayinsa, zai tsayar da su ranar lahira, zai yi musu lissafi.
Allah. Allah. Allah.
Duk abin da ka yi sai a nuna maka, ba musu, ba ja da baya. Wannan shine ajalin musamman. Lokaci na biyu shine lokacin lahira, lokacin lissafi. Don haka Hausawa suna ce mai za a fasa mutuwa ko lissafi ko?
Haka ne. Ba ɗaya wanda za a fasa.
Sun ma'antum tartaru. Amma ku duba wannan duk abun da Ubangiji Allah ya yi shi, ga shi nan ayoyi ne bayyanannu, amma duk da haka sai ku yi ƙoƙanto akan abin da Allah ya shi, ku ce ba haka ba ne, Allah ba shi kaɗai ba, sai ku je ku bauta wa gumaka. Shirka za ku yi da Allah duk abin da aka yi muku, duk abin da aka bayyana muku, wato shine. Amma duk da haka nan saboda su zuciyarsu ta riga ta mutu, sun kauce, suna kaucewa daga hanya, ba sa yarda da duk abin da manzanni sun kawo musu ko Allah ya faɗa musu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah bai su gane.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
To fa
Allahu Akbar.
ku sani fa wa huwa Allahu fi samawati wal ard wa fil ard. Wato shine Ubangiji Allah mai girma wanda ake ma bauta a sama, mala'iku a sama su shi suke ma bauta.
Na'am.
Mutane a ƙasa shi suke ma bauta.
Na'am.
Shi shi kaɗai ne wanda ake mishi bauta. Ya lahu sirrakum wa jahrakum, shi ne ya san sirrin ku, ya san zahirin ku, ya san batini da zahiri duka da mutum.
Na'am.
Ya san zahiri da batinin ku duka, shi ne Allah guda ɗaya.
Na'am.
Kada ku je ku bauta wa wasu gumaka wanda kuka kirkiro su da hannunku. Shi ne Allah shi shi kaɗai mai girma wanda a sama ma shi ake masa bauta, shi ɗaya ne, a ƙasa ma shi ɗaya ne.
Na'am.
Allah wani da Allah ne yake bayyana mana shi shi kaɗai ne, saboda mutum ko ya yake mai ya bauta mishi shi kaɗai. Bai kamata wata halitta ne ka ce wai za ka bauta mata ba.
Na'am. Ka tsare mu.
Wa ya'lamu ma taksibun. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma ya san duk abin da kuke yi a duniya, abin da kuke yi. Ayyukan ku na khairi, ayyukan ku na sharri, gaskiyar ku da rashin gaskiyar ku, shi yana sane da ita.
Na'am.
Shi Allah ne shi yake sane da ita.
Allahu
Yanzu kuma kan da suke bauta musu din me suka sani?
Ba abin da suka sani.
Gunki ko da ka taɓa shi shi kaɗai, kamar sai na Ibrahim da ya tafi lokaci yana kukkare gumaka, sai ya ce to me yasa, yana musu magana, ya ce to me yasa ba za ku kare kanku ba? Ba ana bauta muku ba, yana musu magana yana tambayar su.
Allahu Akbar.
To ku kare kanku mana, ku kare kanku mana.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Dan kakkarya su ya bar guda ɗaya can babban su ya bar shi.
Eh.
Da suka zo mishi sai ya ce ku tambaye shi mana zai ba ku ansa, zai ba ku ansa.
Tabbas.
Sai ne Ibrahim ya ce musu duk ga su nan, shi kaɗai da yake tsaye din da kuna musu bauta shi yake kare ku daga gwamnati, ku tambaye shi.
Gaskiya.
Yanzu waye ne ya karya su, ku tambaye shi iya muku magana, ai shi kenan.
Ba.
To ya ce musu abin da ba zai iya kare kanshi daga larura ba ko za ku bauta masa.
Allah.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah.
Ubangiji Allah cikin wannan aya yana bayyanawa ta wurin kan kafirai da ganganci irin nasu.
Na'am.
Ta wurin kan kafirai da ganganci irin nasu.
Na'am.
Ya ce wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridun.
Na'am.
Kowace aya ta zo musu ga ta nan bayyananniya ko kuma ayan da za ta nuna musu cewa Ubangiji Allah shi kaɗai ne.
Allahu Akbar.
Kaɗaicin Allah take nuna musu, amma juyewa suke yi ba za su kalli wannan ayar saboda ta ba su dalilin cewa shi Allah shi kaɗai.
Na'am. Na'am.
Don me yasa annabawa gaba ɗaya wanda suka riga sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa na da mu'jizar shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kowa Ubangiji Allah ya aika mishi da mu'jiza saboda me? Saboda su yarda cewa Allah shi kaɗai, amma duk da haka sun kafirta.
Allahu Akbar.
Sun ƙi bin su. Sayyidina Isa yana da mu'jizarsa.
Alaihi salam. Na'am.
Sayyidina Adam yana da mu'jizarsa.
Na'am.
Sayyidina Ibrahim shi ma na da mu'jizarsa.
Na'am.
Kowane annabi yana da mu'jiza.
Allahu
Uwa uba Sayyidina Muhammad mu'jizozin su suna da yawa ba iyaka ba yadda za a faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babban mu'jizar shi na farko lokacin da an tsaga ƙirjinsa.
Na'am.
Ƙirjinsa da aka tsaga lokacin yana ƙarami yana wajen Sayyida Halima Sadiya.
Radiyallahu anhu.
Yana wasa da yara sai yaran ta suka gudu suka zo suka ce mata gashi nan wasu mutane ne farare sun sauka sun riƙe Muhammad sun tsaga zuciyar shi kuma ya mutu ya su ce su ga yara ne. Sai suka tashi ita da mijinta suka yi sauri suka zo saboda su ga me yake faruwa.
Allah.
Sai suka samu babu an riga an tsaga zuciyar shi an cire abin da za a cire. Wato kowane mutum yana da inda shaitan yana koya a cikin ransa zai sa shi yi abu da ba daidai ba.
Allah.
Amma na sai da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ubangiji Allah ya fita.
Allah ka shiga tsakanin mu. Ai, ba Annabi Muhammad sallallahu ɗan ga
Eh, sallallahu alaihi wa sallam. Sai kun ga dinki a nan. Da ta ga sun ga dinki a nan shi ne sai Nana Halima sai ta ji tsoro.
Sai ta ce kai yaron nan bari ya mayar da shi wajen iyayensa, domin yanzu ku duba abin da ya faru da shi, kar ya je ya mutu ba daɗi.
Allah.
Dalilin da ya sa ta ɗauke shi ta mayar da shi wajen iyayen shi.
Iyaye.
To, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
yana da wata mu'jiza wanda har yanzu muna amfani da ita a Qur'ani. A Qur'ani babban mu'jiza ce.
Allahu Na'am.
Wanda ba mu san annabawa ba, ba mu san shi Musayyidina Muhammad kan shi ba, ba mu san Allah ba, amma Qur'ani gashi ne da tare mu ya bayyana mana komai da komai.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Labaru da tarihai da ba mu sani ba, ba mu san kakannin mu ma ba su iso lokacin ba, gashi nan duk mun samu a cikin Alƙur'ani mai girma.
Allah sa mu aiki da shi.
Amin ya rabbi. Sayyidina Muhammad kaɗan ne fa nake faɗa daga cikin mu'jizarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Akwai lokacin da sun je Hudaybiya.
Na'am.
To shine su mutanensa sahabbansa ne suka ce wallahi kishi ya dame mu.
Na'am.
Ba mu samu ruwa mu sha ba, ya za mu? Shi kuma yana da wani abin da kamar abin da ana alwala da shi.
Eh.
Akwai ruwa kaɗan ne a shi, sai ya yi alwala. Sai ce musu kuɗa. Sai ya saka hannunsa, ruwa ne yake ta zuba daga yatsunsa.
Allahu akbar.
Ruwa ne yake ta zuba har ya yawa har ya zuba waje. Suka ɗiba suka shasha, suka ɗiba suka alwala. To me ina su ina wuta?
Babu.
Ai shi kenan.
Babu, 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 babu ya.
Ruwa ne ya fita daga jikin
Allah ka ba mu albarkacin sa. Allah ka ba mu albarkacin sa.
Amin ya rabbi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ruwa ya ta zuba.
Sun ji daɗi.
Mutum in ya gani zai san wannan daga Allah ne.
Tabbas.
Maimakon su yadda, duk da haka ba su yadda ba.
Ba su da rabo duniya da lahira.
To, akwai mu'jiza na shi kuma. Suna tona wannan ina irin rami da aka tona cikin garin da lokacin yaki.
Eh.
Haka wannan ana kira shi khandaq da larabci. To shi khandaq din suna tonawa. Tonawa da suke yi. To sai sun ji yunwa. To akwai sahabi daga sahabbai. Eh, ya ce shi fa ya gayyace su, ya gayyaci manzon Allah ya zo ya ci abinci, amma abin da ya dafa din kaɗan ne.
Na'am.
Matar ce tana kwaɓa fulawa sai za ta yi biredi na kubza nasu.
Eh.
To sai manzon Allah ya je ya tufa a shi.
Eh.
Abu yana tattawa ruwa yana tattawa ruwa kusan mutum dubu nawa aka ce 6,000 sun ci sun ƙoshi abin ke har an raba wa talakawa.
Allahu Allahu akbar. Masha
Babban mu'jiza ce.
Sallallahu.
Dole mutum ya gode wa Allah. Amma su da ke zuciya ta mutu, zuciya ta bushe, imani ya fita a cikin zuciya.
Babu ko kaɗan.
Babu imani. Babbar mu'jiza kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tsaga mishi wata. Shine jiya ɗaya ta aiko mun ta ce mun dan Allah gobe idan na zo yau wai a musu bayani akan mu'jizan Shakul Qamar ɗin. Na ce ba yanzu ba, ta yi haƙuri.
Allah.
Za a gaya mata.
Allah.
Sai ma akwai lokaci za a gaya mata, za a mata bayani shi menene Shakul Qamar.
To yayi kyau, Allah ya ba da iko.
In Allah ya yarda za a.
To Allah ya yarda, Allah ya ba da lafiya.
To shi ne Ubangiji Allah ya ce wata tihi min ayatin, duk kowace aya ta zo musu wanda za ta nuna musu kaɗaicin Allah kuma shi ne Ubangiji, shi ne wanda za a yi mishi bauta, illa ka an hawo sai sun kauce kansu ba za su ga wannan aya ba, ba za su yarda da shi.
Na'am. Na'am.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum wa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un.
Allahu akbar.
Suka ƙaryata gaskiya da ta zo musu, wato Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Inda su suka ƙaryata gaskiyar da ta zo musu daga Allah. Ubangiji Allah ya ce fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un.
Na'am.
Ko ba daɗe ko ba jima za su ga azabar abin da suka gina da hannunsu. Sai sun ga azabar da su ko a duniya ko a lahira. Ubangiji Allah wannan alƙawarin ne ya ɗauka. Ya ce ko ba daɗe ko ba jima.
Allahu akbar.
Inda su suna koyi da annabawa kuma suna ƙaryata gaskiya, sun ƙi su yarda da gaskiya, wato Alƙur'ani da ya zo musu.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ce za su ga azabar da zai nuna musu cewa ga yanayin gaskiyar su take ko kuma ƙaryar su take.
Na'am.
Wannan alƙawari ne daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allahu akbar.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Sayyidina Muhammad shin ba za su ga yadda ya halakar da wasu al'umma kafin su ba zai zame musu darasi na halakawan da Allah da halakar da Allah ya yi wa al'ummu wanda suka riga su?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan al'ummu wanda Ubangiji Allah ya yi magana da su a nan su ne wasu al'umma ne wanda Ubangiji Allah ya musu ni'ima da dama.
Na'am.
Akwai irin ni'imomin da Ubangiji Allah ya musu. Ni'imar ita ce ya shimfiɗa musu gari mai kyau, Allah ya azurta su da arziki mai yawa.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ce yana ta zuba musu da ruwa daga sama, wato ruwan sama, wa arsalna sama'a alaihim midrara.
Na'am.
Ruwa ne yana ta zuba, ruwan sama ne, ga gari mai kyau, ga koriya, ga kayan ɗanye, duk abin da suke son protein, ga ni'ima dai da dama Ubangiji Allah ya musu. Amma duk da haka sun ƙi amincewa da Allah, sun kafurta. To da kafircin da zunubin da suka yi, Ubangiji Allah ce ya halakar da su akan zunubin da suka yi shi, akan sanadiyar zunubin da suka yi shi, Ubangiji Allah ya halakar da su. To Ubangiji Allah ce wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, ya halakar da su kuma ya halitta wasu mutane daban da su, domin Allah mai isa yin komai.
Ya isa komai.
In ya sha musiku ayyuhan nas, Ubangiji Allah ya ce na fi akhari. Ubangiji Allah ya ce zai iya halakar da mutanen duniya nan gaba ɗaya kuma ya kawo wasu, dole isa yin haka.
Mai iko ne.
Mai iko ne.
Tabbas.
To shi ne a nan ma ya ce wannan ba zai zame musu darasi su ga waɗannan da ni'imarsu da duk abin da Allah ya musu da duk abin da Allah ya ba su, amma da suka kafurta, Ubangiji Allah sanadiyar kafirce su ɗin ya halakar da su, ba za su ga haka ba. Yace ba za su ga haka ba. To don haka Ubangiji Allah ya ce wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sai ya halitti wasu daban wanda ba su wasu wannan gaba ɗaya aka halakar da su. Ya kamata wannan ya zama ma kafirai, wannan ya zama musu darasi akan cewa su ma su yi imani da Allah, kan su yi abin da ya halakar da wa'ance ya sa su ma su halaka.
Don yau da ɗanka ya kama da ruwa.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allahu
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allahu akbar.
Wannan aya sanadiyar saukanta ita ce wasu mushrikai ne na Makka sun je gurin Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ce masa, kai wa ana saukar maka da Alqur'ani, a saukar aya aya, sai na Jibril ya saukar shi, ba ma ganin komai, kawai sai mu ji maganganu ne, mu ji ayoyi ana faɗan su. Da kana da gaskiya, da ka ce wa Allah ya sauka maka da Qur'ani nan mu a rubuce daidai haka mu gan shi ya sauka. Muna so mu gan shi haka daidai a sauka. Kuma bayan an saukar da shi a rubuce, sai ya saukar maka da mala'iku guda huɗu.
Tare da wannan takardar sai su yi shaida cewa kai gaskiya ne annabi, kuma gaskiya ne Allah ya aiko ka.
Allahu akbar.
Shi ne Ubangiji Allah ya ce, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin.
Na'am.
Ubangiji Allah ya san halin bayinsa.
Tabbas.
Ya san me suka koye a cikin zukatansu.
Kwarai da gaske.
Shine ya ce musu, ya ce ma sai ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da mun saukar maka da Alqur'ani a rubuce a cikin takarda, suna nan suna gani an saukar, har sun zo sun taba sun tabbatar cewa wannan ya sauka, suna gani shi. Ubangiji Allah zai ya ce za su ce wannan sihiri ne bayyananne.
Haka ne.
Ba za su taɓa yadda ba.
Ba za su yadda ba.
Domin abubuwa da yawa aka nuna musu, ayoyi ga su nan bayyananne da yawa, ba su yadda ba. Don an saukar musu da Alƙur'ani nan, ai ba yadda za su yi ba.
Allah bai yarda su yadda.
Ai sai dai su ce in haza illa sihirun mubin, sai dai su ce wannan ma sihiri ne.
Haka ne.
Domin su kau sun saba duk abin da manzo ya gaya musu, kowane manzo, har sai da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ya su gaya ma mutane su abu, sai su ce a wannan sihiri, wannan sihiri, wannan sihiri. Sai na Muhammad din ai suka ce shi abun shi sihiri ne. Da suka ga Qur'ani ayoyinsa duk a jere daidai daidai, ba suka ce kani da sha'i ba, suka ce wannan sha'i sihiri ne, ya yi waƙa ne ya yi ta.
Haka ne.
To waye za ka yi waƙa ne wani ko aya ɗaya an baka an ce ka yi na irin na Qur'ani nan, ka isa ne?
Ko kwata kwata.
Ba mutum ba isa ba.
Bai isa ba.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Wa qalu laula unzila alayhi malak. Suka ce wai da a ce a saukar musu da mala'ika, wato a matsayin annabi ya faɗakar da su. Shine Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anzalna malakan la qudiya al-amr. Ai da mun saukar da mala'ika ne da lamarin ya kare shi kenan gaba.
Allahu akbar.
Domin ba su isa su ga mala'ikan ba. Kuma ko da Ubangiji Allah zai saukar musu da mala'ika a matsayin annabi, mala'ikan da za a saukar musu, ko da shi sai na Muhammad ne an shi wanda mala'ika ne tukunna za a aiko musu da shi, ba za a aiko musu da siffar mala'iku ba. Domin siffar mala'ika mutum ɗan adam bai isa ya ganta.
Allah.
Ɗan adam bai isa ya ga siffar mala'ika ba, don haske ya yawa kuma girman shi ya fi ƙarfin duniyar nan. Ba duniyar nan ba za ta cuce shi ba.
Allahu akbar.
Dan ya girma da yawa mala'ika.
Allahu akbar.
Fika-fikin shi ɗaya ne zai ƙare gabar da yamma.
Allah.
Zai rufe gabas, fika-fiki ɗaya zai rufe yamma, balle kowane mala'ika yana da fika-fikai nawa? To don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan har na saukar an saukar musu da mala'ika kuma ba su yi aminci ba, to ai lamari abin ya bace ke, wato gaba ɗaya za su halaka. Wani sun halaka gare ba mutane a duniya, mu ma gaba ɗaya mu za mu halaka tare da su.
Allahu akbar.
Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anzalna malakan la qudiya al-amr. Inda mun aiko da mala'ikan nan da lamari, ko da za a aiko musu da mala'ika, zai zo musu da siffar mutum ne, ba zai musu da siffar, ba zai zo musu, ba zai taɓa zuwa musu da siffar mala'ika ba.
Na'am.
Shi ne Ubangiji Allah ya ce walau anzalna malakan la qudiya al-amr thumma la yunzarun. Amma duk da haka, ko da an aiko musu da mala'ikan nan, su ba za su gani ba, su ba za su taɓa gani ba, kwata-kwata ba za su gani ba. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana musu bayanin cewa wannan duk za a ajiye musu ranar gobe lahira, kowa zai samu rabonsa. Wannan al'ummar sai da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albarkacin sai da Muhammad shi ne kuma ana koyar shi da azabar shi da halakarsa.
Sallallahu
Amma sauran al'ummu kan a take ake musu azaba da halaka kan zunubi idan suka yi laifi a lokaci ne.
Allah mun gode.
ومنهم من أغرقنا، ومنهم من أخذته الصيحة.
Na'am.
Su dukan su kowanne wani iska ne, wani Ruwa ne ya zo ya karkashe su. Wani an saukar musu da duwatsu ne daga sama an karkashe su. Wasu aka halakar da su da ko a cikin kogi. Amma kuma sai na Muhammad kaf aka ajiye kowa ne shi kaɗai zai ansa a cikin a ƙarƙashin al'amari.
Sallallahu
Saboda ɓoye shi sirrin shi ya zama tsakanin shi da Ubangijin shi.
Da darajar manzon Allah ya sa mu dace.
Allah ya kare mu daga zunubi. Allah ya sa ya cika zukatan mu da imani. Allah ya kashe mu cikin imani, kada mu kauce a cikin imani. Allah kada ya jarabce mu a cikin albarkar addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha